Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon littafin mai suna Jarabtar shafi na 9 da na 10. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kallon ta yake yadda take driving cikin ƙwarewa da murmushi ɗauke a fuskanta. Kallon shi tayi tana murmushi tace, "Ya dai Prince, ko kana buƙatar wani abu bayan fita?" Girgiza kai yayi, murmushi tayi na jin daɗi alamun kwalliyar yau ce ta yi masa. Ta san ita mai kyau ce, ta yarda da kyanta, ta san ko bai santa, ko bai so ta don komi ba, zai so ta don kyanta. Motsa baki ya alamar zai yi magana. Ta ɗan rage tafiyan tana kallon shi cikin cool voice nashi. Voice ɗin shi ya ce, "Dama kin iya driving? Gaskiya ba zan iya ba, akwai wahala. Kin yi ƙoƙari." Cikin mamaki take kallon shi tunda ta taso da gata gaba da baya, amma bata taɓa ɗaukar driving aikin wahala ba. Ba taɓa ɗaukar shi wai wani abu mai wahala ba. Amma shi mamaki yake, wannan wani irin gata ne? Ai abin yayi yawa. Har suka isa cikin wani estate da ke gefen gari. A cikin gidajen estate ɗin ta shigar da mota har ta yi fakin bai ce mata komai ba. Gidan ya tsaru sosai. Kallon gidan Yarima yake yana zaune cikin mota. Fitowa ta yi daga motar ta yi gaba har ta ɗan kusa kaiwa wajen ƙofar falon ta waigo ta ce, "Prince." Ta waigo bata ga Prince ba. Ba ta koma yana zaune cikin motar yadda ta bashi. Kenan ita ma motar ba za a iya buɗewa ba, ita ma wahala ce. Wannan wani irin mulki ne da izza. Murmushi ta yi ta buɗe mashi mota. A hankali ya sauko da ƙafar shi ya fito yana ƙara shan ƙamshi. Kallon gidan ya gama ya ce, "Babu kyau kaɗai cewa tsakanin mace da namiji." Kallon shi yake, daman yana da ilimin addini da har ya san haka. Kashe ido ta yi cikin sha'awa ta ce, "Prince, gidan bai maka ba ne, amma nan gefen gari muke. Daga nan sai universities in Katsina, sai fita gari." Hanyar mota ya koma ta bi bayan shi. Buɗe mashi motar ta yi ta shiga zauna, ta koma ta tada motar saka fita. Yau ma kamar kullum inda muke zama muka zauna. Shatu ta ce, "Allah sa mu saida da wuri mu je cikin gari kamun Jabe ya dawo." Muna nan zaune yau ma, yau kan babu kasuwa. Gashi lokaci lokaci sai tafiya yake. Shatu ta ce, "Yau babu kasuwa saboda dan sanyin da aka tashi da shi, dan sanyin da aka tashi da shi. Kin san ba kowa ke shan fura ba idan akwai sanyi." Miƙewa ta yi da ƙwaryar nonon ta ce, "Mu je." Kallon ta nake cikin mamaki. "Amma fa kin san ba mu saida ba. Kuma kin san inna bata da uzuri ko kaɗan." "Na sani, amma duk masu sayan furan mu sai su ce yau ba su sha, akwai sanyi. Kin ga idan muka shiga birni kila mu samu masu saye ko? Ni ma so nake in saida ko ni ma so nake mu saida ko dan inna ki samu raunin jikin ki ya warke kamun ta maki wani." Cikin amincewa da murna, lalle Shatu na so na. Ni ma na miƙe da ƙwaryar furata na ce mu je. Tafiya muke har muka isa wajen wata makaranta inda muka ga maza da mata, wasu na shiga wasu na tsaye. Kallo na bi su da su, kallo na bi su da shi dan ganin su nake wasu mutane na daban. Shatu ta fi ni wayewa saboda ita ta saba da shiga birni. Ni ko yau ne rana ta farko da na tsallako birni. Sai da Shatu ta riƙe min hannu saboda yadda nake jin jikina yana kyarma. Gani na nake tamkar wata duniya na je. Wai dama haka birni yake da kyau? Ya Allah ya sa muna da rabo a gidan aljanna, dan ni da birni sai gani sai hange. Lokaci guda imani ya ƙara rufe ni ganin wata alƙarya wadda ban taɓa tunanin zuwanta ba. Ƙasan da ake tafiya na kalla, na ga an ƙayata shi ba kamar jan ƙasar garinmu ba. Haka Allah yake tsara ma kowane bawa nasa rayuwar shi. Kuma waɗannan su haka suke rayuwarsu cikin jin daɗi. Sai ta katse min tunani ta ce, "La Nana, kin ga mun zo wajen gidajen nan da nake baki labari a birni. Ga su can kin hango su." Baki na saki ina kallon ikon Allah, jikina har kyarma yake. Ni dai Shatu mu bar wajen nan, tsoron mutane nake ji. Kuma ga mota na wucewa, tsoron su nake ji saboda irin wannan garin ba, kin ga ba irin garinmu ba ne. A ce mota ma har da mai siffar kwaɗo. Dariya Shatu ta yi ta ce, "Shi yasa na ce mu shigo dai yau birni da ke, ni kam na saba gani. Ke ni fa hadda malamin lafiya na taɓa gani. Na taɓa bin 'yan matan tudu talla wajen asibiti. Sai ma kin gansu mutane masu fararen kaya, abin zabban sha'awa. Ta ni kam ban ma iya zuwa wurin. Ni dai mu raɓe, yau kin ga wata rumfa can mu je babu mutane." Wajen wata rumfa muka yi muka saka kayan mu. Shatu ta ce, "To ya za a yi mu saida babu mutane? Kuma kin san idan Jabe ya zo bai iske mu ba sai ya mana faɗa. Kin ga ba shi da haƙuri." Hawaye har sun so mu cika min cikin idona. Jikina har yanzu kyarma yake ga faɗuwar gaba. Muna nan zaune sai ga wasu 'yan makaranta suka zo za su wuce. Suka zo za su wuce. "'Yan mata, furarku na da daɗi mu saya." Shatu ta yi saurin cewa, "Eh, akwai daɗi, ga nono mai kyau." Nan fa suka yi mana ciniki cikin jin daɗi, cikin jin daɗi.
Suka yi mana ciniki. Jin daɗin furar yasa suka ce mu kawo gobe ta yi daɗi, za mu kawo gobe ta yi daɗi, za su yi mana ciniki. Nan da nan fa 'yan makarantar da ke gittayya wasu suka ɗan tsaya suka siya, wasu su sai nono, wasu kuma su sai fura. Wani ya ce mana har ma dai idan akwai rana za ku samu ciniki. Muka ce to mun gode, insha Allahu za mu dawo. Suka ce kada ku damu. Ai nan gurin da kuke zaune wurin taruwar 'yan makaranta ne, amma kar ku damu, tsoho ne an gina wani. Za ku iya tallar ku a nan. Kada ku damu, ai tsoho ne an gina sabo wajen babu jama'a, amma za mu yi muku talla sai ku biya mu. Suna magana suna dariya. Ita ma Shatu dariya take. Mun yarda sai Allah ya kai mu gobe. Suna na Shatu, ita kuma wannan sunanta Nana 'yar gidan Liman. Suka yi dariya suka ce lalle 'yar gidan Liman kin iya fura. Ni kan banda kyarma da zufa babu abin da nake. Ga maganganun baba na min yawo akai. Samarin birni ba su da tarbiyya. Kullum kullum huɗubar shi akai na akan in riƙe mutunci na, duk da yana yawan cewa ya aminta da ni, bai ji na a duk inda zan shiga zan kiyaye kaina. Ɗaya daga cikin su ya ce, Shatu, ki ban ƙawarki mai kyau. Nan na ƙara jin gabana na faɗuwa. Dariya Shatu ta yi ta ce, in dai kana mana talla a san wajen mu zan baka ita, me zai hana? Kada ki damu, Allah ya kai mu gobe. Muna cikin haka abokansu suka zo suna ce masu me suke yi a nan. Nan suka faɗa musu, su ma suka ce ba su ma suka ce a ba su har da manyan 'yan mata. Zaunawa suka yi, na yi tunanin gida 'yan matan za su tai da tasu, kawai sai na ga su ma sun zauna sun fara sha. Cikin mamaki nake kallon su, ta za a yi mace ta ci abinci a cikin maza? Lalle 'yan matan birni ba su da kunya. Maganar baba ashe haka take, suna sha suna fira. Ɗayar da aka kira da wani suna na daban-daban ba zan iya furta shi ba. Wallahi aboki ka taimake mu. Da ban yunwa muke ji, amma duk da haka sai na rama dukan da ka yi man cikin makaranta. Hannu ta ɗaga ta kai ma namijin bugu. Ban san lokacin da na ce subhanallah ba, tare da runtse ido kada na ga an aikata haram akan idona. Mace ta kai ma namiji hannu akan jikin shi, su duka suka jiyo suna kallo na. Na rakuɓe waje ɗaya suka ce lafiya, wani abu ne ya cije ta? Wani abu yake ya cije ta, me ke samun ta? Shatu da ta fahimci abin da ya faru ta yi saurin cewa kan take mata ciwo, ga jimuwa nan a goshinta, shine ta taɓa ta ji zafi sai ta yi ƙara. Wayyo, sannu kin ji? Su duka suka ce har da su duka suka ce su duka suka ce su wayyo sannu, su duka suka ce har da cewa mu tafi wani wuri, shi ma suna nan, shi ma sunan yana da wuyar faɗi wai a cikin makaranta. Cikin sauri na ce a'a, ku bar shi, na gode. Mun ɗan samu ciniki, duk wanda ya zo wucewa sai ya tsaya ganin mutane wajen. Har saura guda huɗu a cikin ƙwaryata, ita kuma Shatu nonon ta ya kusa ƙarewa. Tafiya suke ta rasa inda za ta kai shi, sai ta hango wani waje yayi kyau, da alamun wuri ne kamar kamfani ne, amma gefen shi akwai wajen zama mai kyau ga ma'aikata. Waya ta yi da baban ta ce ya tambayar masu izini ga mai wajen. Jim kaɗan ya kira ta ya ce su je su zauna. Suna zuwa aka buɗe masa, cikin girmamawa ta yi fakin ta fito. Yanzu ma ita kaɗai ce, yanzu ma ita ta buɗe mashi. Suka zauna, ta kalle shi ta yi murmushi tana tunanin shawarar Hanan akan ta sakar mashi jiki. Ai mijinta ne, dole zai ji wani abu game da ita, tunda kalamai ba su tasiri a wurin shi. Murmushi ta cikin zuciyarta, lallai kam shi ba dutse ba ne. Sai kuma ta yi wani tunani. Mutumin da ya ce ba zai iya zama da ita cikin gida ba su kaɗai, ta za ta shiga jikin shi? Kusa da shi ta matsa, bai ce komi ba. Hannunta ta saka a cikin nashi. Lumshe ido ta yi, cire hannun shi yayi, ta buɗe ido. Wani kallo yayi mata ya sa ta sha jinin jikinta. Sai matsawa da ta yi ta ce sorry. Bai ko kalle ta ba. Ta rasa me za ta yi mashi. Miƙewa yayi ya je ya ɗan yi tafiya kaɗan ya tsaya. Kallo ta bi shi da kallo ta bi inda yake kallo. Wasu 'yan mata ne su biyu ta hango cikin rumfa. Gaba ɗayansu sun juya baya, ba a ganin fuskar su. Me kake buƙata? Lumshe ido ya ce su waye a can, me suke yi? Na ga su kaɗai ne zaune. Ɗazu ta ɗan kalle shi ta ce ɗazu na ga mun wuto su, kaman fura suke saida. Girgiza kai ya koma ya zauna. Can kuma sai ya miƙe ya nufi wajen. Cikin sauri ta ce Prince, ina za ka? Ba tare da ya waigo ta ba ya ce wurin su, ina son furan. Tafiya yake ba tare da ya tsaya ji amsar ta ba. Ta saki baki tana kallon shi. Me zai yi wajen masu fura? Jama'a, ku biyo mu domin jin ya za ta.